Ka shiga, in ka shiga cikin bidiyon za ga ya buɗe maka in kai playing ɗinsa kenan. To idan ya playing zai fara tafiya, zai fara tafiya. To za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu. To sai ka danna wannan subscribe ɗin. Za ga ya canja kala ya koma baƙi. Shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon za ka ga like sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha.
Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haqiqatut Tauhid na Sheikh Abu Ahmad Muhammad bin Hassan. Wannan shine darasi na 18 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba manta ba, har yanzu muna al-mabahas al-awwal, la ilaha illallah nafiyun wa isbatun. A ƙarƙashin wannan muna karanta wasu abubuwa muhimmai, musamman ɓangaren tauhidi kasa-kasa, ma'ana rabe-rabensa guda uku nan. Mun ji tauhidi na wanda yake ake ce masa tauhidul rububiyya da kuma tauhidul uluhiyya. Muna kan na uku, tauhidul asma wa sifat. To a ƙarƙashin wannan malam ya kawo abubuwa yake cewa akan sami wasu ƙawa'id wanda suke a fili a wannan mabahas ɗin wanda yake muhimmi na daga sunayen Allah da sifofinsa. An kawo wasu ƙa'idoji guda 7 zuwa 8 a wannan ɓangare na tauhidi na sunayen Allah da sifofinsa. To ƙa'ida ta farko, alƙa'idatul ula, mala yake ta ilam rahimanillahu wa iyyaka anna asma'allahi alhusna hiya allati asbataha Allahu ta'ala li nafsihi wa asbataha lahu abduhu wa rasuluhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi jami'ul mu'minin. Qala ta'ala walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Wa qala ta'ala qul ud'u Allaha aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Wa qala ta'ala Allahu la ilaha illa huwa lahu al-asma'ul husna. Wa qala ta'ala huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Ka'ida ta farko malam yake cewa ka sani Allah ya mu rahama ni da kai baki ɗaya. Hakika sunayen Allah mafiya kyau wanda suke alhusna kenan su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar wa kansa waɗannan sunayen, kuma bawansa manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su a gare shi, shi Allah subhanahu wata'ala. Sannan dukkanin muminai suka yi imani da su, kamar yadda Allah yake cewa hakika sunaye mafiya kyau suna ga Allah, shine walillahi al-asmaul husna. Allah maɗaukin sarki yana da sunaye mafiya kyau, fada'uhu biha, roƙe shi da su. Duk buƙatar da kake da ita sai ka ɗauki sunan da ya dace da irin buƙatarka sai ka roƙe shi da wannan sunan nasa Allah subhanahu wataala. Ku ƙyale waɗanda suke yin ilhadi a cikin sunayensa, suke ƙetare iyaka Da canja ma'anoni sauransu. Da sannan za a sakanka musu akan abin da suka kasance suna aikatawa. Wata aya Allah yake cewa ku roki Allah maɗaukin sarki, shine qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman. Ku roki Allah maɗaukin sarki ko ku roki Ar-Rahman. Diyan da kuka roke shi, to wannan dama Allah maɗaukin sarki yana da sunaye mafiya kyau, ko Allahu ko Ar-Rahmanu ko Ar-Rahimu ko Al-Aziz, duk sunayen Allah ne, za ku roke shi da wannan. Muhallin shahid, falahul asma'ul husna. Sannan a wata aya Allah yake cewa Allah babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai shi, lahul asma'ul husna, yana da sunaye mafiya kyau. A wata aya Allah yake cewa shine Allah maɗaukin sarki, babu abun bauta da gaskiya sai shi, masanin gaibi, boyayyen al'amari kenan, wa shahada, da kuma al'amarin da yake a fili. Shine Ar-Rahmanur Rahim, mai rahama mai jin kai. Shine Allah maɗaukin sarki, babu abun bautawa da gaskiya sai shi, wanda yake sarki mai tsarki, sannan mai aminci, sannan mai rinjaye. Sannan shine Al-Azizul Jabbarul Mutakabbir, shine Allah maɗaukin sarki mabuwayi, mai jiji da kai, mai girma. Tsarki ya tabbata ga Allah akan abin da suke yin shirka da shi. Shine Allah maɗaukin sarki mahalicci, maƙagi, mai surantawa, mai sawwara dukkanin halittu baki ɗaya. Lahul asma'ul husna, yana da sunaye mafiya kyau. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard, da abin da yake cikin sammai da ƙasa suna tasbihi a gare shi. Duk abin da yake cikin sama da ƙasa yana tasbihi ga Allah maɗaukin sarki. Wa huwal azizul Hakim, shine mabuwayi mai hikima. Kaga anan an kirawo ko an ambaci sunayen Allah maɗaukin sarki, akwai al-maliku, al-qudus, al-quddusu, akwai as-salamu, akwai al-mu'minu, akwai al-muhaimin, akwai al-azizu, akwai al-jabbaru, akwai al-mutakabbir, sannan akwai al-khaliqu, akwai al-bari, sannan akwai al-musawwir. To kaga sannan kuma al-azizu al-hakim. Duk wannan ana tabbatarwa da Allah waɗannan sunaye domin shi ya tabbatarwa kansa da su a cikin Alƙur'ani. Gashi an karanta ayoyi da muka ji Allah maɗaukin sarki da kansa ya kirawo kansa da waɗannan sunaye. To shine abin da malam yake nufi a nan, ka tabbatarwa da Allah maɗaukin sarki sunayen da Allah ya tabbatarwa kansa ko annabinsa ya tabbatar masa da su, sannan kuma dukkanin muminai suka yi imani da su. Sannan ya zo a cikin hadisin Abi Huraira radiyallahu an kala, yace kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi 99 isman, mi'atan illa wahidan, man ahsaha dakhala aljanna wa huwa witrun yuhibbul witra. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah madaukin sarki yana da sunaye 99, ɗari ne ba ɗaya, wanda ya kiyaye su, ya haddace su, ya yi aiki da su, ya roƙi Allah da su, shine kiyayewa ɗin. Duk abin da ake buƙata ya yi da su, idan buƙata yake da ita, ya roƙi Allah da waɗannan sunayen nasa daidai gwargwadon buƙatarsa. To wanda ya kiyaye su da kalal jannata, zai shiga aljanna. Wa huwa witrun yuhibbul witra, kuma Allah madaukin sarki wuturi ne, yana son wuturi. Ma'ana wuturi guda ɗaya kenan, Allah ɗaya ne. To kaga anan da aka ce Allah yana da sunaye 99 kamar yadda muka sha bayani a baya, ba wai iya su kenan sunayen nasa ba, kamar yadda zamu ji bayani yanzu. Alqaidatu thaniya, ƙa'ida ta biyu, anna asma Allah ta'ala laysat munhasiratan fi 99 isman almazkura fi hadisi Abi Huraira as-sabiq. Yace hakika sunayen Allah madaukin sarki masu kyau ɗin nan ba wai sun takaita bane a cikin guda 99 kawai wanda aka ambata a cikin wannan hadisi na Abi Huraira wanda ya gabata. Bal hunaka min al-asma'i ma la ya'lamuha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Yace kai bar ma dai akwai wasu sunayen da yawa wanda ba wani wanda ya san su, wani mala'ika makusanci bai san su ba, wani annabi wanda aka aiko bai san su ba. Fala ya'lamuha illa Allah ta'ala.
Ba wanda ya san su sai Allah shi kadai madaukakin sarki. Wa dalilu ala zalika, dalili ko akan haka da yake nuna cewa akwai sunayen Allah bayan wannan 99 da aka faɗa, su ma kansu za mu zo bayanin malamai akan ayyana su. Wannan shi ma babu wani dalili ingantacce da aka ayyana su gaba ɗaya a ce su ga su 99 a waje ɗaya an ayyana su, inda ba ci turo su aka yi a cikin Alkur'ani ba, tunda akwai asifat, akwai al'asma, akwai sunaye, akwai sifofi na Allah maɗaukin sarki. To sai a nan bala yake cewa waɗannan sunaye ba akwai wanda ba wanda ya san su sai Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Wani annabi da aka aiko bai sani ba, wani mala'ika makusanci bai sani ba. Dalili ko shine hadisin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, ma asaba ahadan qattun hammun wala hazunun. Faqala, manzala yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ba wani abu da zai samu ɗaya daga cikin mutane na abin da yake kunci ko bakin ciki, damuwa da bakin ciki ta samu ɗaya daga cikin ku face ya faɗi wannan addu'a: Allahumma inni abduka wa bunu abdika wa bunu amatika, nasiyati biyadika, madin fi hukmika, adlun fi qada'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw allamtahu ahadan min khalqika aw anzaltahu fi kitabika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'al al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jila'a huzni wa zahaba hammi, illa azhabahu Allahu hammahu wa huznahu wa abdalahu makanahu farhan. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda yayi wannan addu'a din lokacin da yake cikin kunci da bakin ciki, yace ya Ubangiji, ni bawanka ne, dan bawanka, dan baiwarka, makwarkwadata tana hannunka, lallai ya abinda ka zarta a cikin hukuncinka, madin fi hukumika, abinda ka zarta a cikin hukuncinka shine yake zartuwa a gare ni, ma'ana duk abinda Allah ya zarta shine wanda yake daidai, sannan adalci ne a cikin abinda ka zartar din. Ina roƙonka da dukkanin bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak, ma da shay, ina roƙonka da dukkanin wani suna wanda ka ambaci kanka da shi, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani ɗaya daga cikin halittunka, iya shi kake banta ka sanar da shi, aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da shi a cikin littafinka, aw ista'sarta bi fi ilmil ghaibi indaka, ko kuma ka ɓoye shi a cikin ilimin gaibi wanda yake wajenka, ba wanda ya san shi sai kai. An taj'al alqur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jila'a huzni wa zahaba hammi. Ma'ana ka sanya alqur'ani ya zamto mai raya zukata ta, zuciyata ya zamto dausayi ga zuciyata mai raya ta, sannan ka sanya ya zamto wa nura sadri, hasken kirjina, sannan wajila a huzni, sannan ya zamto mai yayi bakin ciki na, wa zahaba hammi, da kuma tafiyar da dukkanin damuwata. To yace illa azhaba Allahu ko illa azhaba Allahu hammahu wa huznahu. Face idan ya faɗi wannan addu'a, Allah madaukakin sarki zai tafiyar masa da damuwarsa da bakin cikinsa. Wa abdalahu makanahu farahan, kuma zai canja masa a matsayin wannan bakin cikin, za a canja masa da farin ciki. Kaga muhalli shahid shine an ce bi kulli ismin huwa laka sammaita bi nafsa. Ina roƙonka da dukkan wani suna da ka kirawo kanka da shi, ko ka sanar da wani ɗaya daga cikin halittunka, ko ka saukar da shi a cikin littafinka, ko ka ɓoye shi a cikin ilimin gaibi, ba wanda ya sani sai kai. To kaga anan sai tabbatar mana da cewa sunayen Allah ba wai iya 99 bane kawai. Duba da wannan hadisi na shi Abdullahi bin Mas'ud kenan wannan makaranta yanzu. Sannan qala qila ya Rasulullah, aka ce ya ma'aikin Allah, ana ta'allamuha, shin za mu koye su waɗannan sunaye? Faƙala sai ce bala yan bagi liman sami'aha an ya ta'allama. Yace ƙwarai ko ya kamata ga wanda ya ji su ya koye su wannan sunayen, sannan kuma ya ɗabbaka su, ya aiki da su, ya sa su a cikin addu'o'insa da kuma ibadunsa. Wa shahidu min hadha alhadith almubarak aw ista'tharta bi fi ilmi al-ghaibi indak.
Yace abin da yake shaida, abin da za mu lura a cikin wannan hadisi mai albarka shine a wista asarta bi fi ilmin gaibi indaka, mahallin shahid kenan, ko abin da ka ɓoye shi a cikin ilimin gaibinka wanda yana wajenka kai kaɗai ka sani. Amma an ta'ayinil asma'il husna fa yaqulu shaykhul islam Ibn Taymiyyah fil fatawa, majmu'ul fatawa kenan, ya ce amma ta'ayini, ayyana sunaye wanda suke asma'ul husna, a ce na ɗaya, na biyu, na uku, na kaza, a ayyana su a ware su, Sheikhul Islam ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa a min Majmu' Ibn Qasim kenan, daga cikin Majmu' na Ibn Qasim, ta'ayinu halaysa min kalamin Nabi sallallahu alaihi wasallam bittifaqi ahli al-ma'rifati bi hadithihi. Yace ayyana su, keɓance su, ware su, wannan baya daga cikin zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ittifaqin masana ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunayen Allah suna nan cike a cikin Alƙur'ani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma a ware su a keɓance su, to wanda ya ce baya daga cikin zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam da ittifaqin ma'abota masana wanda yake na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai idan misali ka binciko su, ta iyawa wani ya fito da kaza, wani ya fito da kaza, domin sunayen da yawa, wannan ya ce su ne kaza, wannan ya ce su ne kaza. Amma ta ayinin a ce wannan da wannan da wannan da wannan su ne iya 99 nan da aka faɗa, ya ce to wannan baya daga cikin zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ittifaqin masana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, sai ya ce inna tis'ata wa tis'ina isman lam yarid fi ta'yiniha hadisun sahihun anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace hakika sunaye guda 99 nan da aka ce sunaye ne guda 99, ba wani hadisi da ya zo ya ayyana su, hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ashharu ma inda nasi fiha hadisu Tirmidhi. Yace amma mafi shaharar abin da yake wajen mutane a cikin wannan sunaye da ake keɓancewa guda 99 shine wannan hadisi na Tirmidhi, wanda kuma hadisin Tirmidhi ɗin nan hadisi ne yana cikin da'ifai, wanda allazi rawahu al-Walid bin Muslim, wanda ya rawaito shi shine al-Walid bin Muslim daga Shu'aib bin Abi Hamza. Sannan wa hufazu ahli hadis yaquluna, mahaddata ilimin hadisi wanda suka haddace hadisi suna cewa hazihi ziyada mimma ja'alahu al-Walid bin Muslim an shuyukihi min ahli hadis. Wannan ƙari yana daga cikin abin da Walidu ya saka ya tattara, da Walid bin Muslim kenan, daga wajen malamansa, wa min ahli hadis ko min ahli hadis, daga cikin ma'abuta ilimin hadisi. Wa fi hadisu thanin adhafu min haza. Sannan ya ce akwai hadisi na biyu ma bayan na shi wancan bawan Allah Al-Walid bin Muslim, hadisi na biyu wanda yake yafi wannan ma rauni, rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito shi, hadisi ne wanda yake da namba ta 3861. Wa qad ruwiya fi adadiha ghairu hazaini an-naw'aini min jami'i ba'd salaf. Yace to an rawaito adadin su dai min gairi hazin nau'aini, ba ta irin wannan nau'i da aka faɗa ba, wanda wasu daga cikin magabata suka tattara. Ala ayi hal, magana da yake a nan dai shine ayyana su a ce kaza da kaza su ne kadai wannan 99, to babu hadisi ingantacce da ayyana su, ko da an samu wasu sun fito da su daga cikin Alkur'ani, ta iya wani ya fito da wannan guda 99, wani wanda zai fito da su ka ga nasa ya saba da na wancan, tunda a cikin Alkur'ani ake fito da su da hadisai. Kuma ta iya wani sunan sifa ce ta Allah, akwai sifofin Allah, akwai sunayen Allah. To duk dai wani suna da zaka gan shi a cikin Alkur'ani Allah ya kira kansa da shi, to wannan ya halatta kira Allah da shi, ko annabi ya ambaci wannan sunan ya roki Allah da shi, ko ya kira Allah da wannan sunan, ya halatta ka kira Allah da wannan sunan. Wannan shine maganar da ake a nan. Wa qala al-Hafiz Ibn Kasir rahimahullah, al-Hafiz Ibn Kasir yake cewa Allah masa rahama, wallazi awwala alaihi jama'atun min al-huffazi Anna sardal asma fi hadha alhadith mudarrajun fihi. A yake cewa haƙiƙa abinda wasu jama'a daga cikin mahaddatan hadisi, ma'abota hadisi suka tafi a kansa na kawo waɗannan sunaye gaba ɗaya a jero su fi hazal hadis, a cikin wannan magana da aka yi a cikin wannan hadisi, hadisi ne mudarrij, akwai tadriji a cikinsa. To wannan shine ka'ida ta biyu kamar yadda malam ya faɗa, alƙa'idatu saniya kenan. Sannan alƙa'idatu salisa, ƙa'ida ta uku, i'lam anna min asma'illahi azza wa jalla ma la yutlaqu alaihi muqtarinan bi muqabilihi, fa iza utlika ay al-ismu wahdahu ay duna muqabilihi aw hama naqsan ay fi haqqillahi ta'ala an zalika. Yace ka sani yana daga cikin sunayen Allah maɗaukin sarki akwai sunayen da ba a itilaƙin su su kaɗai a faɗe su ba tare da an haɗa su da wanda suke tare da su ba. Idan aka itilaƙin su aka faɗe su su kaɗai, ma'ana ana nufin shi wannan sunan shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wanda yake tare da shi ba, wannan zai rikitar da mutum, a samu kaman ya nuna masa akwai naƙasu kenan a cikin wannan suna ɗin, a cikin haƙƙin Allah kenan. Daga ciki famin hasa yake ci al-mu'dil mani'u wad-darun nafi'u wal qabidul basidu wal mu'izzul muzillu wal khafidur rafi'u. Kaga akwai al-mu'di al-mani'u, al-mu'dil mani'u mai bayarwa mai hana, kaga zaka haɗa wannan da wannan. Wad-darun nafi'u mai cutarwa, Allah yakan iya saukarwa da mutum wata cuta, annafi kuma mai amfanarwa yakan iya saukar da amfani da cuta. Wal qabidul basit, sannan Allah shine mai riƙewa, kamar ka ce mai talautawa sannan mai yalwatawa. Wal mu'izzul muzillu, mai ɗaukakawa mai ƙasƙantawa. Wal khafidu arrafi'u, sannan kuma mai don kufar da mai saukar da mutum ƙasa ya dawo yayi ƙasa ƙasa, da kuma mai ɗaga matsayin mutum. Sai ce fala yutlaqu ala Allah azza wa jalla almani'u dar. To sai ce bai halatta ka yi itilaƙin ka ce almani'u daru, ka haɗa sifa guda biyu marasa wanda suke kaman suke nuna kaman abin da yake tsanani. Kaga almanu mai hanawa, almudiru mai cutarwa, ko addaru kai mai cutarwa. Ba za ka haɗa wannan da wannan ba, sai dai ka haɗa waccan da waccan, ka ce addarun nafi ko alqabidul basit. Kada ka ce alqabidul muzillu, mai talautawa sannan kuma mai kaskantawa. Alkhafidu, alqabidul muzillul khafidu, kaga ba za ka faɗa. Yace kullan alam firadi bal labudda min ma'ana bal labudda min izwajiha bi muqabilatiha. Yace babu makawa sai an haɗa su da abin da yake muƙabalin wancan, wanda yake fuska, ma'ana wanda yake dan uwan wancan. Ka haɗa wannan da wannan wanda ya dace da shi, kamar almudil mani wa darun nafi. Ba za ka ɗauko wancan ka ce almani'u daru ba, ko alqabidul muzillu, kaga bai dace da wannan ɗin ba, sai dai ka haɗa wannan da wannan. To shine maganar da yake an izla tutlaqu ko izla tutlaq, izlam tutlaq fil wahyi illa kazalik. Yace domin ba a zo da su a cikin wahayi ba sai kaman yanda suke haka. Wa min zalika almuntaqimu, daga ciki akwai almuntaqimu, bal ya'ti fil qur'ani, ko kuma bal ya'ti fil qur'ani illa mudafan ila zu, ka qawlihi azizun zuntuqa. Yace ba ma ya zuwa a cikin alqur'ani da aka ce almuntaqimu sai an jingina shi da zu, kamar yadda Allah yake cewa azizun zuntiqa, Allah mabuwayi ne, zuntiqa ma'abocin fushi, wanda yake fushi ga wasu daga cikin wanda suka saba masa. Aw muqayyidan bil mujrimina, ko kuma wannan almuntaqimu ana hada shi ne da mujrimai wanda suke masu sako, kamar inda Allah yake cewa inna minal mujrimina muntaqimuna, haƙiƙa mu Ga wanda suke mujrimai masu sabo, muntaqimuna, muna masu fushi a gare su. To kaga wannan yana daga cikin sunayen Allah wanda ba a itilaƙin su kai tsaye ba tare da an haɗa wancan da wancan ba. Alƙa'idatu rabi'a, ƙa'ida ta huɗu, wahiya anna dalalata asma'allahi, ya ce anna dalalata asma'allahi ta'ala haqqun ala haqiqatiha mudabiqatan wa tadammunan waltizaman. Yace haƙiƙa abin da sunayen Allah madaukin sarki suke nuni gaskiya ne akan haƙiƙarsu, kuma ya dace da abin da suke nuni din, kuma ya ƙunshi abin da suke nuni din, kuma ya lazamci abin da suke nuni din. Fadalalatu ismuhu ta'ala ar-rahman ala zatihi azza wa jalla mudabiqatan. Yace kamar misali sunansa na ar-rahmanu da yake nuni akan zatinsa shi Allah madaukin sarki ar-rahmanu, to wannan ya dace wa ala sifatu rahmati tadammunan, kuma wannan sunan ya ƙunshi sifa ta rahama ta Allah, wa alal hayati wa ghairiha, ai min sa'iri sifatil kamali iltizaman, wa hakaza sa'iru asma'illahi tabaraka ta'ala. To kaga nan magana da yake shine kamar misali sunan da za a ɗauko a ce ar-rahmanu, sunan Allah ar-rahmanu mai rahama, to wannan sunan ya dace da yanda aka siffanta Allah da wannan sunan, domin Allah mai rahama ne, ya siffantu da rahama din. Ba za ka ce ar-rahmanu sun yi hannun riga da Allah maɗaukakin sarki ba, ya dace da abin da aka siffanta Allah da wannan din. Sannan kuma Allah ya ƙunshi wa sunan nan, sunan ya ƙunshi siffa Allah din maɗaukakin sarki. Idan aka ce al-ghafur mai gafara, ya dace da abin da aka siffanta Allah da shi, dama mai gafara ne, an siffanta shi da gafara. To shine magana da yake so ka gane a nan, cewa haƙiƙa abin da sunayen Allah maɗaukakin sarki suke nuni gaskiya ne wannan ɗin, akan haƙiƙarsu sun dace kuma sun ƙunshi, sun lizumci abin da aka siffanta Allah ɗin da shi. Shine anna dalalata asma'allahi ta'ala haqqun ala haqiqatiha mudabiqatan wa tadammunan waltizaman, sun ƙunshi wannan. Sannan alqa'idatul khamisa, ƙa'ida ta biyar, asma'ullahi ta'ala ghairu makhluqatin, suna Allah maɗaukin sarki ba halittu ba ne, ma'ana ba halittu ba ne, ba wanda aka halitta ba ne. Kamar yanda shi ma alqur'ani aka samu wannan alqur'ani kalamullah ghairu makhluqin, Qur'ani shi ma zancen Allah ne, ba halitta ba ne, ba halittarsa aka yi ba, zancen Allah ne aka yi wahayinsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka ma sunayen Allah maɗaukin sarki ba halittu ba ne, ba halittarsa aka yi ba. Wala tuqasu bi asma'il khaliqi, sannan ba a iya kiyasin su da irin sunayen halittu. Li'anna asma'al khalqi makhluqa musta'ara, domin sunayen halittu wannan halittarsa aka yi kuma na ista'ara ne, na aro ne aka baka, mujazi ne, a rasa aka yi da aka ce, kamar misali a ce ne almaliku, ko a ce almaliku sarki, to kaga an ara masa wannan rigan ne ta ɗan wani lokaci, kuma ɗan wani abu aka gutsaran masa na wannan kasancewarsa sarki mai mulki. To kaga sai ya zamto sunayen halittu wannan an ciro su ne, an ara musu wannan sunayen ne, amma shi sunayen Allah maɗaukin sarki ba halittarsa aka yi ba, kuma ba a yin kiyasin su da irin sunayen halittu da aka ce mutane suna ji ko halittu suna ji suna gani, kuma Allah ma as-sami'ul basir, mai ji ne mai gani. To ba za ka kiyasin jin Allah da na halittunsa ba, daban yake. To shine magana da yake a nan. Walaysat asma'uhum nafsu sifatihim, ya ce su sunayen halittu ba wai irin sifofinsu ba ne, ba lalle ya kasance irin sifofinsu ba ne, bal mukhalifatu li sifatihim, ya ce kai bar ma dai sun saba wa wannan sifofin nasu. Saboda me? Faqad yusamma ar-rajulu minhum hakiman wa huwa jahil, ya ce domin zaka ji ana za a iya kiran mutum da hakimun mai hikima amma kuma jahili ne, kaga ya saba da sifarsa. To amma shi Allah aka ce alhakimu ba zai saba da wannan ba. To shi yasa ya ce ana iya samun wannan bambanci, za a iya kiran mutum alhakimu ko kuma a kira shi hakimun mai hikima, Wa huwa jahilun, alhalin kuma shi jahili. Wa kariman wa huwa la'im, za a iya kiransa mai karamci, kuma ta iya ba shi da karamci ɗin, marowaci ne, ba shi da yawan kyauta da karamci. Wa salihan wa huwa balihun, ta iya a kira shi salihi na gari, alhalin kuma ba salihi ba ne, shine talih, wanda yake ba na ƙwarai ba. A iya ce masa, a ce wa salihu ko salihu, a kira shi da salihu, sunansa salihu. Ta iya kuma wannan sunan nasa yayi hannun riga da sifar ɗabi'unsa, sunansa salihu amma ba salihi ba ne, ba na ƙwarai ba ne. To shine magana da yake a nan. Sannan sai yake cewa wa azizan wa huwa haqirun, ta iya a kira shi da azizu, maɗaukaki mai izza kenan, kuma wulaƙantacce ne. Wa sa'idan wa huwa shaqiyun, ta iya a kira shi da sa'id, ma'ana wanda yake dan aljanna, wanda yake mai samun daraja, wanda yake mai hutu, amma shaqiyi ne, dan wuta ne. Ta iya a kira wani sa'idu kuma shaqi ne. Wa mahmudan wa huwa mazmumun, ta iya a kira shi da Mahmud, abun godiya, sannan sai ya zama to kuma mazmumun, abun zargi ne, ba abun godiya din ba. Wa qad yusamma Hanzala wa laysa kazalik, akan iya kira mutum da Hanzala. A Hanzala bishiya ce wacce take mai ɗaci, to ta iya kuma shi an kira shi da Hanzala kuma ɗabi'unsa masu kyau ne, masu karamci ne da sauransu. Wa qad yusamma alkama wa laysa kazalik, ita ma alkama wannan bishiya ce wacce take mai ɗaci, ta iya a kira shi da alkama amma kuma ya saba wa wannan ɗabi'ar bishiyar da aka sifanta shi da shi. To wannan shine ka'idar da yake so ka gane a nan ta biyar, sunayen bayi, sunayen halittu da ake kiransu, wannan zai iya kasancewa ya saba wa sifofinsu. Dan an kira wani da suna kaza, to sifarsa da ɗabi'unsa za su iya saba wannan suna, saɓanin Allah subhanahu wataala. In aka kirawo shi da Ar-Rahmanu, to dama ya sifantu da rahamar, gaskiya aka faɗa. Al-Ghafuru, mai gafaran ne, gaskiya aka faɗa, ya sifantu da wannan gafar. Saɓanin halittunsu, halittun kai Allah maɗaukin sarki, wannan zai iya saɓawa a cewa na hakimun, mai hikima, alhalin kuma ba shi da hikima, jahili. To wannan shine. Walakin alhaqa tabaraka ta'ala lahu asma'ul jalali wa sifatul kamali. Sai ya ce amma shi Allah alhaqu, gaskiya, ya kasance yana da sunaye na girma da sifofi wanda suke cikakku. Laisa shay'un min asma'ihi mukhalifan li sifatihi, ya ce babu wani sunaye daga cikin sunayensa wanda ya saba wa sifofinsa. Walaysa shay'un min sifatihi mukhalifan li asma'ihi, sannan kuma babu daga cikin sifofinsa wanda suka saba wa sunayensa. Wa man idda'a anna sifatan min sifatillahi makhluqatan aw musta'aratan faqad kafara wa fajara. Yace dukkan wanda ya da'awa cewa sifar Allah, wata sifa daga cikin sifofin Allah halittar ta akai ko kuma musta'ara ce, ba haƙiƙa bace, aro ta akai, to lalle wannan ya kafurta, ya fita daga musulunci, ko fajara, sannan kuma yayi fajirci. Li'annaka idza qulta Allahu fa huwa Allah, wa idza qulta Ar-Rahmanu fa huwa Ar-Rahmanu wa huwa Allah. Domin idan ka ce Allah shine Allah, idan ka ce kuma Ar-Rahmanu shine Ar-Rahmanu, shine Allah subhanahu wataala. Wa idza qulta hakimun, alimun, hamidun, majidun, jabbarun, mutakabbirun, qahirun, qadirun fa huwa kazalika wa huwa Allahu sawa'un. Yace idan ka ce Allah mai hikima, mai ilimi, mai godiya, mai girma, mai jiji da kai, sannan mai rinjaye, mai iko, fa huwa kazalika, to kamar haka yake din. Abinda ka faɗa nan hakan ne. Da kace masa hakimun, alimun, hamidun, majidun, to duk haka Allah madaukin sarki yake. Fa huwa Allahu sawa'un, shine Allah madaukin sarki, duk daidai ne abinda ka kirawo shi da wannan, abinda ka faɗa din ya sifantu da wannan. Wala yukalifu ismun lahu sifatu, ya ce wani suna nasa ba zai saba wa sifarsa ba. Wala tukhalifu sifatun lahu isman, sannan wata sifa tasa ko wata sifa bata, wannan sifa tasa bata saba wa wani suna nasa. Walam yazal kazalika wala yazalu, bai gushe ba kamar yanda yake hakan.
Kuma haka zai ci gaba da kasancewa a hakan shi Allah subhanahu wataala. Wa kana khaliqan qabla al-makhluqin wa raziqan qabla al-marzuqin wa aliman qabla al-ma'lumin. Allah madaukin sarki ya kasance mahalicci ne tun kan halicci halittu gaba ɗaya, sannan kuma mai azurtawa ne tun kan a halicci waɗanda aka azurta ɗin, sannan masani ne tun kan a halicci wanda suke ma'alumin masana ɗin. Wa sami'an qabla an yasma'a aswatil makhluqin, sannan kuma mai ji ne tun kafin ma ya ji sautukan halittu gaba ɗaya. Subhanahu wa ta'ala jalla an shabihi wan naziri wal mathili, la kufa lahu wala nidda lahu wala didda lahu wala masila lahu. Yace Allah madaukin sarki ya ɗaukaka akan a misalta shi ko ya samu wanda yake kwatankwaci naziri kenan, wa masili da wanda ya kwatan mana kamanceceniya da shi Allah madaukin sarki. La kufa alahu, babu ba shi da kini wanda yake kama da shi Allah madaukin sarki, wala nidda lahu, ba shi da kishiya, wala didda lahu wala masila lahu, laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba abin da ya kama da shi Allah madaukin sarki, kuma shi mai ji ne mai gani. Ka'ida ta shida, alqa'idatu sadisa, laqad warada fil qur'anil karim af'alun atlaqaha Allah ta'ala ala nafsihi ala sabilil jaza'il ajli wal muqabila. Yace hakika ya tabbata ya zo a cikin alqur'ani wasu ayyuka wanda Allah madaukin sarki ya sanya su a karan kansa, ya siffanta kansa da su akan hanya wacce take ta sakamako na adalci da kuma muƙabala abin da suka aikata. Wane ya aikata kaza sai a mu'amalance shi da kaza, wane ya aikata kaza sai a mu'amalance shi da kaza. To shi yasa sai Allah ya siffanta kansa da wannan din. Wa hiya fi ma siqat fihi madahun wa kamalun. Yace daga cikin su akwai wanda aka koro aka kawo su yaƙin su wanda akwai yabo a ciki da kuma kamala. Lakin la yajuzu an yushaqqa lahu ta'ala minha asma. Sai ya ce to amma abin da ya kamata ka fahimta a nan, sai dai baya halatta a yanko wa Allah madaukin sarki suna daga gare su waɗannan sifofin da Allah ya siffanta kansa da su, musamman sunaye ne da ya nuna sakamako, kaman sakamako ga kafirai ko mujrimai ko kaza. Sai ya ce to mun yi kaza, kamar yadda wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Kaga wa makaru sun yi makirci, sai Allah ya sakanka musu da wannan sakamakon makircin. Ba za ka ce almakir ba, ka kira Allah ka tsago suna daga cikin wancan sifa ta Allah ɗin. To shine magana da yake so ka gane a nan. Wala tutlaqu alaihi fi ghairi ma siqat fihi min al-ayati. Yace ba a itlaqi a gare shi daga cikin abin da aka kawo na cikin wannan aya, ka yanko suna ka ambaci Allah da suna, ko ka ambaci Allah madaukakin sarki da irin waɗannan sifofi ta hanyar yanko masa suna da gare su. Kamar yadda Allah yake cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Hakika munafikai wai su a tunaninsu a haukansu suna ha'inta Allah, wa huwa khadi'uhum, alhalin shi yake sakanka musu da wannan ha'incin nasu. Ba za ka ce wa huwa khadi'uhum shi yake ha'inta su ba, ba a faɗa wannan. Akwai yadda ake girmama sunan Allah da magana Allah, ba za ka faɗi wannan ba, sai ka ce wa huwa khadi'uhum, alhalin shine yake sakanka musu da wannan ha'incin nasu. To kaga innal munafiqina yukhadi'una Allah, munafikai wai suna wannan mukhada'a din. To ba za ka kirawo Allah da ka ɗauko sifa wannan sifar ka ambaci Allah da sunansa ba, ko ka ambaci Allah da irin wannan sifa din, ka yanko masa suna, bai halatta ba. Dan a wata aya Allah yake cewa wa makaru wa makar Allah, kamar yadda muka faɗa, sun yi makirci sai Allah ya sakanka musu da wannan makircin nasu. Ba za ka ce almakir ba, kaga ba za ka faɗi wannan ba. Wa qawluhu ta'ala nasullaha fa nasiyahum, sun manta da Allah, sai Allah ya sakanka musu da wannan mantuwar da suka yi ga Allah, shi ma Allah sai ya rabu da su a cikin azaba. To kaga ba za ka ce annasi ba, mai mantuwa. Wa qawlihi ta'ala, da faɗin sa da yake cewa wa iza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi dughyanihim ya'mahun. Lokacin da suka keɓance zuwa ga shaiɗanunsu, Sai su ce haƙiƙa mun kasance tare da ku, kaɗai abin da muka kasance ga su muminai muna musu izgili ne, mustahzi'una. Sai ka ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana sakanka musu da wannan izgilin nasu, ba za ka ce almustahzi'u ba, ka kirawo Allah daga wannan sifa ta saka yanko masa suna. To su ne abin da ake so, wani hawi zalika da makamancin wannan abin da yake so ka fahimta a nan kenan. Wannan sifofi ne suka zo a cikin Alƙur'ani, Allah ya siffanta kansa da kaza da kaza da kaza, musamman a ɓangaren abin da yake nuna sakamako ga wanda suke kafirai, sakamako na adalci, saboda abin da suka shi aka yi musu, domin Allah adali ne, baya zalunci, abin da kai shi za a sakanka maka. To sai Allah can da aka ce wa makaru wa makar Allah, nasullaha fa nasiyahu wa idza khalu ila shayadinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, Allahu yastahzi'u bihim. To kaga abin da suka shi aka yi musu. Fala yajuzu an yutlaqa ala Allah ta'ala mukhadi'un makirun nasin mustahzi'un, ya ce baya halatta ka kira Allah da mukhadi'u ko makiru ko nasi ko mustahzi'u wani hawi zalika da makamancin wannan. Ta'ala Allahu an zalika, Allah ya ɗaukaka akan haka. Wala yaqalu Allahu yastahzi'u, ba za ka ce kuma Allah yana isgili ba, kamar yadda na faɗa a baya. Wa yukhadi'u yana ha'inci, wa yamkuru yana makirci, wa yansa yana mantawa, ala sabilil itlaq ba a faɗa wannan. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, Allah madaukin sarki ya ɗaukaka akan haka ɗaukaka mai wacce take mai girma. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama yake cewa inna Allah ta'ala lam yusaf ko lam yasif nafsahu bil kaidi wal makari wal khida' wal istihza'i mutlikan. Yace haƙiƙa Allah madaukin sarki bai siffanta kansa da kaidi ba, ko makirci ko ha'inci ko izgili kai tsaye a ce Allah ya siffanta kansa da wannan. Sai dai kaɗai abin da sun yi ne su ma sai aka yi musu. Ba ya kai tsaye Allah ya zo ya siffanta kansa da cewa shi fa mai kaidi ba ne ko mai kaza ne ko mai kaza ne. Shine mutlikan din. Wala zalika dakilun fi asma'ihil husna, ya ce kuma hakan baya shiga cikin sunayensa wanda suke mafiya kyau. Wa man zanna min al-juhali al-munsifina fi sharh al-asma'il husna anna min asma'ihi ta'ala al-makiru al-mukhadi'u al-mustahzi'u al-ka'idu faqad fahu bi amrin azimin taqsha'iru minhu al-julud. Yace dukkan wanda yayi zato daga cikin jahilai wanda suke sifanta Allah a cikin sharhin sunayen Allah mafiya kyau cewa yana daga cikin sunayen Allah madaukin sarki al-makiru al-mukhadi'u al-mustahzi'u al-ka'idu, to ya ce faqad fahu bi amrin azim, hakika ya furta wani al'amari wanda yake mai girma, taqsha'iru minhu al-julud, wanda fatin mutane za su motsa saboda munin abin da ya faɗa. Jikin mutum sai yayi tsima saboda irin waɗannan abubuwa da ya faɗa. Wa takadul asma'u tasummu inda sama'iha, ya ce har kunnuwa ma su kusa bebancewa, kunnuwanka su kusa ka kurumce saboda sauraron lokacin da ka ji irin waɗannan munanan kalmomi. Wa gara hazal jahilu annahu subhanahu wa ta'ala atlaqa ala nafsi hadhihi al-af'al fashtaq lahu minha asma. Yace to wannan jahili ya rudu akan wai kasancewa Allah madaukin sarki ya ambaci kansa da wannan din daga cikin waɗannan ayyuka da aka faɗa, sai ya yanko masa suna daga gare su. Wa asma'uhu ta'ala kulluha husna, ya ce dukkanin sunayen Allah madaukin sarki baki ɗayan su masu kyau ne. Fa'adkhalaha fil asma'il husna, kuma ya shigar da su a cikin sunaye mafiya kyau. Wa qaranaha bir rahimi alwadudu alhakimu alkarim, kuma Allah madaukin sarki sai ya haɗa su da kasancewa shine arrahimu alwadudu alhakimu alkarim. To shi wancan bawan Allah da aka ce wanda jahili ne, wancan ayyuka da aka faɗa Allah ya yi dalilin ayyukan da kafirai suka yi ko masu sabo, ya sakanka musu da abin da suka yi, to sai yanko wa Allah suna daga ciki, ya kira wa Allah da wannan sunayen, ya haɗa su tare da shi ne wa adkala hafil asma'il husna, ya shigar da su a cikin sunaye mafiya kyau. Wa qarana habir rahimi alwadudu alhakim alkarim, kuma ya haɗa su Da sunayen Allah da ake ce masa Ar-Rahimu, Al-Wadudu, Al-Hakimu, Al-Karim. Wa hadha jahalun azimun, ya ce wannan jahilci ne mai girma. Fa inna hadhihi al-af'ala laysat mahdudatan ko laysat mamduhatan mutlikan, ya ce domin waɗannan ayyuka baki ɗayansu ko kuma idan ka duba ba abun yabo ba ne gaba ɗaya a cikin su. Bal tumdahu fi mawdi'in wa tuzammu fi mawdi'in, sai dai ana iya yaban su a wani ɓangaren, a wani ɓangaren kuma a zarge su. Fala yajuzu itlaqu af'aliha 'ala Allah ta'ala mutliqan, saboda haka baya halatta a kirawo Allah madaukin sarki da irin waɗannan sunaye ba tare da idan misali a ce siffanta shi akai ba, kamar yadda Allah ya siffanta kansa da wannan din. Gaba ta ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa sai yake cewa su mai qul ibn al-qayyim rahimahullahu ta'ala wal maqsudu anna Allah subhanahu wa ta'ala lam yasif nafsahu bil kaidi wal makar wal khida. Maqsudin abin da ake nufi shine hakika Allah madaukin sarki bai siffanta kansa da makirci ba, wannan da kaidi ba, ko makirci ko ha'inci, illa ala wajhil jaza'i liman fa'ala zalika, sai dai me akan fuska ko akan hanyar da ta zo akan nuna sakamako ne ga wanda ya aikata haka bi gairi haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba. Wa qad alima anna al mujazata ala zalika hasanatun min al makhluqi wa kaifa min al khaliqi subhanahu wa ta'ala. Yace kuma alhalin an san cewa sakamako akan haka wannan abu ne mai kyau daga wajen halittu, to ta yaya ba zai kasance mai kyau ba ga mahalicci? Aljaza'u min jinsil amal, aka ce sakamako yana daga cikin jinsin abin da ka aikata, abin da kai ai maka, abin da ka shuka shi zaka girba. To saboda haka Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama yake cewa a nan Allah madaukin sarki bai kirawo kansa ba ko bai sifanta kansa da yin kaidi ba ko makirci ko ha'inci, sai akan sifar sakamako akan abin da waɗancan mutane suka aikata, abin da suka aikata sai aka sakanka musu da su. To saboda haka kamar yadda aka sani cewa sakamako akan haka abu ne mai kyau ga wanda suke makhluk min al makhluqi kenan, ga wanda suke halittu. To ta yaya ba zai kasance mai kyau ba ga wanda ya zamto mahalicci shine Allah subhanahu wataala. To za mu ci gaba da ka'ida ta bakwai insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Samaita bi nafsa a wista ahadan min khalqika. Bismillahil azam. Na'am.
Ana keɓance shi ne daga cikin waɗancan 99. Kuma ana fifita shi.
Na'am.
Cewar shi ismul azam kamar wato wani shortcut ne ma na addu'a.
Ka kira Allah da shi zai amsa maka insha Allah ko? Na'am. Na'am. To be me tambayar a nan?
Tambayar shi ne
Na'am. Akwai asma'ul azam ko? Sunayen Allah mafiya girma. Kamar misali zaka gani a cikin hadisi an kawo wanda manzo Allah yakan roki Allah da su, kaman cikin suratu Baqara, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, al hayyul qayyum ko? Kaga shi ma wasu malamai suna cewa yana daga cikin asma'ul azam, mafiya sunayen Allah masu girma, al hayyul qayyum ko? Da al-azizu, ga sunan dai wanda suke kawowa, akan samu wannan din musamman in ka koma cikin hadisai da ayoyi zaka ɗauko su, su ne sunayen Allah mafiya girma wanda an aka roki Allah da su Allah zai biya buƙata insha Allah. Suna ciki, suna ciki. To amma ai mun yi magana cewa keɓance sun ko a ayyana su a ce iya su wannan su ne 99, wannan kana buƙatar dalili ko ingantacce.
Amma a cikin dai 99 nan aka faɗa, ba a samu hadisi ingantacce da ya haɗa su gaba ɗaya a waje ɗaya ba. To shine maganar da aka yi. Amma dai suna nan an ce guda 99 ne. In ka koma cikin Alƙur'ani za ka samu suna kaza da kaza da kaza, ga sifofi su ma, ga hadisi, sai ka hahaɗa su ko sai su baka wannan. Kuma mun yi magana cewa ba sun taƙaita iya wannan 99 ba ne kawai, suna da yawa. Allah kaɗai ya san iyakacin sunayensa. Wasu daga ciki ma ya keɓance wasu bayi ya sanar da su, ko ya saukar a cikin littafinsa ma, wasu ma ba lalle an gano ba, ko kuma ya ƙyale su ma a cikin ilimin gaibi ma yana wajen sama, wanda ba wanda ya sani sai Allah ɗin. An gane ko? To wannan shine abin nan shikenan ko? To masha Allah, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.